Fuska biyu, kashi na 21. Ya tsaya daga bakin ƙofa, na gane nufin shi, wato in zo in tare shi, domin a Abuja haka yake yi in ni ce da shi. Da ya ganni nan zai tsaya sai na je na tare shi. Na miƙe jiki babu ƙwari na nufe shi. Ciki ciki na mishi sannu, ya kamo ni ya rungume, ko nauyin su Jamila bai ji ba. Na amshi jakar hannun shi da sauri na yi gaba. Shi kuma ya tsaya gun su Jamila yana amsa gaisuwarsu. Bayan isha yana cin abinci ina zaune kusa da shi. Saboda mugunta ya ƙi bari na in je gun su Jamila mai kallo. Wai sai dai in zauna ya gama, dole mu yi hira. Yana gamawa ya ce bari na kai su Jamila gida in dawo, dama ban je can ba. Da sauri na ce su Jamila fa nan za su kwana tunda a ɗaki na muke kwana. Ya ce to yau da ni za mu kwana, kada ki zo ki mun ihu suna nan. Na zumbura baki, ya yi dariya ya wuce. Haka ya tafi ya mai da su Jamila, kafin ya dawo na kulle ƙofata. Na ce ba zan zauna ka zo ka min irin na ran nan ba. Na soma bacci na ji an ɗauke ni cak. Na saka ihu, ya dire ni yana cewa mai tsoron tsiya kawai, kin rufe min ƙofa ko? To na buɗe. Ya ja ni sai ɗakin shi. Ganin take-taken shi ya sa na soma kuka. Ya riƙa rarrashi na yana cewa yau ba za ki ji zafi ba. Ya Umar ya san kan soyayya, hakanan ya san yadda zai yi ya mantar da mace ko ita wace ce. Lokaci ƙanƙani ya shawo kaina. Kai a ranar wata rayuwa muka yi mai daɗi, daga bisani na soma kukana. Ya yi ta rarrashi na har bacci ya ɗauke mu. Bayan mun idar da sallar asuba ya Umar ya soma mun wasanni, na ce gaskiya ba na so. Ya ce to amma ai mun yi yarjejeniya ne ko? Ke dai naki to ne kawai. Na ce amma ai ba a ce ko da yaushe ne za ka dinga min wannan abun ba. Ya ce in jiwa, matata gona ce, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Tunda yanzu kina matsayin matata ne, ai dole ki yarda in zo miki ko da yaushe ne. Yana magana yana kallo na yana murmushi. Kwanan shi 2 yana more ni, sannan ya ce mu koma Abuja in fara zuwa makaranta. Mun je mun yi sallama da su mama da momi muka tafi Abuja. Cikin sa'a na shige jami'a inda nake karatun mass communication. Zuwan farko shi ya kai ni, bayan mun tashi ya sa su Joseph su je su ɗauko ni. Sai Farida ta nuna rashin jin daɗinta inda ta ce haba soja na, ba gani ba, ni ma fa makaranta nake, ko ba zan je ba ai zan kai ta. Ya ji daɗi sannan ya ce min to mu dinga tafiya da Faridar shi. Ban so haka ba saboda na san wata rana sai rai ya ɓaci. Haka nake kallon su suna zuba soyayya a gabana. Ni kan ban damu ba tunda ba wai ina son shi ba ne. In yana ɗakina kuwa sai na sha rarrashi tare da daɗin baki kafin in yarda da shi. Abin da ya fi ban haushi, kullum sai na mishi kuka ya yi ta rarrashi na. Yana cewa kada in damu tunda ba dindindin za mu zauna ba. Yau muna da lakca ƙarfe 2, don haka na ce ba zan je na yi ta zama ba. Farida ta fito ta ganni zaune. Cikin isa ta dube ni ta ce in za ki je ne ki taso, in ko ba za ki ba in tafi. Na ce mata ƙarfe 2 nake da lakca. Ta ce kya ji da shi, ta tafi. Na ce ko dai kin ji da shi. 2 na yi na shirya na tafi, cikin sa'a na samu drop zuwa makaranta, sai 6 na taso. Ina kallonta suka wuce ita da ƙawayenta. Ta ganni ba ta ganni ba oho. Na kuma samun drop zuwa gida. Sanda na shiga an idar da sallar magariba. Farida tana dining, sallama ne bata amsa min ba, nan na nufi ɗakina. Sai da na yi wanka ne salloli na sannan na fito. Lokacin ya Umar yana kiran wayata. Na duba na ga shi ne, sai na ci gaba da tafiya ta gunsu. Domin na san dama bai wuce ce in zo mu ci abinci. Na zauna tare da faɗin sannunku. Ya Umar ne kaɗai ya amsa. Can bayan an fara cin abinci sai Farida ta soma magana, yau wasu jana. Dama ina so in maka magana, yarinyar nan ka gaya mata ba kimar ka bane. Tana irin wannan gidan sannan ta rinƙa hawa motar haya. Ya ajiye cokalin ya dube ni ya ce motar haya kika hau Asmi? Na ce eh. Ya ce saboda me? Fuska ta ɗaure na ce saboda ni bani da mota. Ya ce ban gane baki da mota ba. Na ce to ni yau 2 zan je, ita kuma kullum da safe take tafiya. Ya ce me ya hana ki yi min waya ga su Joseph su kai ki? Ya ce nan gaba bana son hawa motar haya ko a caɓa. Duk sanda kika sake zan ɓata miki rai. Farida ta ce shi yasa na ce bari in gaya maka a gabanta saboda kada ta zata ko munafurci ne. Da ta ce min ƙarfe 2 take da lakca da ban musu magana sun kai ta ba. Ya ce ai ko ita ce ta ce su kai ta za su kai ta. Kallon Farida nake cike da mamaki, na fa gaya mata har ta ce na ji da shi. Lalle ma matar nan. Jin suna ta faman yi min faɗa ya sa na tashi na nufi ɗaki, na bar abincin na kulle ƙofata, na faɗa kan gado ina kuka. Wato shi bai ma san dan dole nake zaune ba ne, shi ne zai tusa ni yana min faɗa.
Ita kan Farida hakan ya yi mata daɗi, sai ta ƙara da cewa, kenan da an gaya mata laifinta shine ta yi fushi, kaga gashi har da barin abinci, je ka rarraso ta. Shi kuma sai ya ce, dan Allah ki bar ta, dama dan ta ga ana lallaɓa ta ne. Shi yasa take min salo, ki bar ta kada ta ci cikinta, ai zai gaya mata. Da safe ban fito da wuri ba, saboda yau ma 10 nake da lakca, ina jin su suna break. Farida ta ce, soja na, bari in kira ƙanwata ta karya, ina ganin har yanzu bata huce ba. Ya ce, ƙyale ta kawai. Ta miƙe aiko da kissa ta ce, bari dai soja na in kira ta. Ka san yarinya ce, ba ma kula ta ba. Ina kwance ta shigo, sai da ta ƙare ma ɗakin kallo sannan ta ce, lallai an zuba kuɗi a ɗakin nan, kuma don wulaƙanci irin kayana. Ta dube ni ta ce, ke kuma marar kunya, kina nema ki ɗauke min hankalin miji, za ki san kina kishi da ‘yar bariki, babu boka babu malam, tsabar tugguma ya ishe ki. Na dube ta na ce, tuggunki zai ƙare a kanki ne, kuma ba zan gaji shaida miki cewa mijinki baya gabana ba. Da ma za ki roƙar min takardar saki, kaf Naija ba ni da kamar ki. Na tashi na sauko daga kan gado na ce, mijinki shine ya liƙe min, ko a gaban shi zan iya faɗa. Ta ɗaga murya don ya jiyo ta ce, ni kike ma ihu daga zancen arziki? Na ce, an miki, haka ake zancen arziki? Ta ce, kada ki zage ni. Ya Umar ya shigo rai ɓace ce, mai Farida, ba na ce kada ki zo ba, kin san yarinyar nan ba ta da kunya. Ga mamaki na sai na ga ta soma kuka. Tana faɗin, yarinyar nan dai ka san da a ce ina da ƙanne na yi ƙanwa ta kusan huɗu da ita ko? Shine daga zo ki karya sai ta hauni da baƙaƙen maganganu har da ce min ka liƙe mata ita ba ta son ka. Banda ta ci arzikinka da sai na lallasa ta. Ya ja ta yi rungume ta, yi shiru mai Farida, ki bar ni da ita. Ni ko banza na musu na ma shige toilet na tsiri wanka. Suka fita yana rarrashin ta, sai cewa ta yi, ya wuce, amma ka dinga mata nasiha, ita rayuwar duniya guda nawa ce. Ya ce, na gode mai Farida, shi yasa nake ƙara son ki. Allah ya sani ina girmama ki saboda tsoron Ubangijinki. Ta rungume shi tana godiya. Na fito wanka ina shafa mai, ya sallama ciki ciki. Ya shigo, ban ko amsa ba duk da na san muhimmancin sallama. Ya tsaya yana kallo na, na yi tamkar ban san da mutum ba. Ya ce, wai Asma'u, me kika ɗauki kanki ne? Na yi banza da shi, ya ce, da ke nake magana. Kina nufin yadda kike so za ki yi? To kin yi kaɗan, kuma ba ruwanki da matata. Duk abin da za ki yi ya tsaya kaina tun da ni na kawo ki. Ya juya ya fita. Na ce, ku dai kuka sani domin babu mai takura min cikinku. 10 na yi na fito, sun fita shi da ita. Sannan ba su Joseph sai John mai gadin gate. Na ce mishi, ina su Joseph? Ya ce, madam babba ta aike su Suleja. Na ce, yanzu haka wani abin za ta kulla kuma kanta zai ƙare. Na yi tafiya ta makaranta, drop ɗin dai da ba a so na kuma ɗauka. Haka nan ma da zan dawo. Duk da ba fanni ɗaya muke da ita ba, na san zan dinga ganinta, amma ba na ganin ta banda jiya. Bayan na taso misalin ƙarfe 2:30, kai tsaye na samu drop na nufi gida. Yau ni ce da shi, na fito na gyara musu gurin cin abinci na koma ɗakina. A gun cin abincin ne yake tambayar Farida ina nake. Ta shaida mishi ina ɗaki, ya kira ni da kanshi har da cewa ka rarrashe ta domin ba ta so ina mata magana. Ɗazun nan ina school lokacin zuwan ta yayi, da yake na aiki su Joseph Suleja, sai na dawo nan na ɗauke ta na kai ta school. Gaba da gaba ta ce min ita ta shiga motata har abada, kuma motar haya yanzu ta soma shiga, duk yanda za mu yi mu yi. Da sauri ya dube ta ce, yau ma haya ɗin ta shiga? Ta ce, haya mana ta shiga, amma don Allah kada ka saurare ta ko ka mata faɗa. Shiru ya yana tunanin me zai yi akan wannan yarinyar. Ya miƙe ya nufo ɗakin, a lokacin ina zaune bakin gado ina turawa Mina text. Ya shigo rai ɓaci cike da masifa yake faɗin, ke ina tambayar ki me kika ɗauki kanki? Banza na mishi, ran shi ya ƙara ɓaci, ya fisge wayar ya jefar kan gado. Ke ‘'yar rainin hankali ce ko? Na miƙe duk da raina cike da tsoro kada ya dake ni, sai na ce, to me na maka? Ya ce, o baki ma sani ba ko? Wato da na ce kada ki kuma shiga motar haya don kin raina ni shine kika kuma shiga ko? Na ce, to ya ba zan shiga watan da bani da mai kai ni? Ka ce na bi su Joseph su kai ni, ta aike su, sannan ita kuma ta yi tafiyar ta, me zan mata? Ya ce, kada ki min ƙarya ko ki tsaya kina tsara min zance, wallahi ba zan ɗauki wannan rashin jin maganan ba. Haushi ya kama ni, na ce, to wai an ɗaure maka ni ne? Ya ce, to kin ma tuna min, dama na gaya miki muddin kika karya dokar da na sa miki, to sai mun sake sabon lissafin kwanaki. Don haka sai ki sa sabon lissafi daga yau. Ban san sanda na saki ihu mai ƙarfi ba. Har Farida ta zata duka na yake yi, don haka ta shigo cike da murna tana faɗin, haba soja na, me yayi zafi haka har da duka? Jin kalaman da ke fitowa daga bakina ya sa ta yi turus. Na ce, wallahi ban yarda ba, ai sharaɗin naka baka ce zaka tasa ni kana min faɗa ba.
To wallahi ka bani takardata, na fasa sharaɗin. Duk abin da za a min a gidan a min. In ma sun ce ba zan zauna gidansu ba, ai gari da yawa maye ba zai ci. Saukar mari na ji tawu, na dafa kumatuna. Kamare ni? Wallahi ba zan yarda ba. Ya ce, to zo ki rama. Farida ta ce, haba dan Allah soja na, ya zaka kula ta? Ke ma rashin jin magana ne. Da sauri na ce, kada ki dame ni ke kuma. Duk ba ke bace mai sawa ba. Allah zai min maganinki. Ya juyo ce, kada ki sa ta cikin shirmanki. Zan hukunta ki domin ba sa'ar ki bace kuma tana da kima a idona. Bakina bai mutu ba na ce, kai da ita ba kwa gabana, na ci gaba da kukana. Suka fita, na tashi na soma haɗa kayana ina zubawa cikin akwati. Shi kam da ya zauna cin abincin sai ya kasa. Ɗaki ya tashi ya shige, ran shi san babu daɗi. Zuciyar shi ta shiga zargin shi da rashin kyautawa, domin tana ganin Asma'un wata abin son ta ce gami da girmamawa. Don haka zuciyar ta bashi shawara maza ya tashi ya je ya rarrashe ta. Nan take ya bi umarnin zuciyar tashi ya miƙe ya nufi ɗakin. A lokacin ni har na jawo gyalena. Ina kuka na ja akwatina zan fita muka ci karo ya rungume ni. Ya yi cikin ɗakin da ni ina ƙoƙarin ƙwacewa. Ya ce, haba Asmi, ki yi haƙuri, ban kyauta ba. Tsam ya matse ni ya hana ni ko motsi, sai shafa kaina yake yana cewa in yi haƙuri in daina kuka. Na ce, a'a, ni dai yau gida zan kwana, ba zan sake zaman gidan nan ba. Ya ce, na sani ba ki sona, amma ki ƙara haƙuri, ina miki wasa ne da na ce na janye sharaɗin. Ban janye ba, yana nan yau wata 1 ko? Da sauri na ce, a'a, wata 2 da kwana 9. Ya ce, a'a a'a, ashe mun yi nisa. To shikenan, kin gama lokaci ya ja. Sannan sukul zan rinka kai ki da kaina kafin in samo miki direba wanda shi aikin shi ne ya kai ki sukul, sannan ya je ya ɗauko ki bayan kun tashi. Haka ya yi ta rarrashi na tare da kwantar min da hankali har na daina kuka. Sai da na yarda zan ci gaba da zaman sharaɗin sannan ya Umar ya yi ajiyar zuciya tare da cewa na zo mu je mu ci abinci. Duk abin nan yana faruwa ne kan idon Farida, wanda ta tsaya tana leƙe ta ƙofar makullin ɗakina. Ta sha mamaki kafin ta nufi ɗakinta zuciyarta a ɓaci. Lallai sojanta ya soma shiga tarkon yarinyar nan, kamar yadda ta daɗe tana zargi. A ranta ta ce ita a yanzu ta isa ta mishi masifar da yarinyar nan ta mishi ɗazu, da bai casa ta ya ci ƙaniyarta ba. Wata zuciyar ta ce kenan ya fi son ta da ke. Gabanta ya faɗi, lallai dole ta ɗauki mataki kan wannan lamarin. Ɗakina ya kwana, sai dai duk halatar shi sai da ya bar ni, domin na ƙi yarda, shi ko lallaɓa ni yake. Dare ya ratsa, gari ya yi shiru. Ya Umar ne zaune kan sallaya yana kai wa Allah kukan shi. Yana roƙon Allah Ubangiji ya sanya matar shi Asma'u ta so shi kamar yadda ya jarabce shi da santa. Domin yanzu wani so mai zafi yake shigarsa duk wasu ƙofofi na jikinsa. Rayuwa mai juyi kenan. Yau ya Umar ke roƙon Allah ya sa Asma'u ta so shi. Da safe duk saurin da yake sai da ya jira ni 8 ta yi sannan muka tafi, wanda hakan bai ma Farida daɗi ba, kuma har ta nuna mishi ta hanyar kissar da ta iya. Ta ce kenan kana raina kulawar da nake yi wa Asma'u. Shi kam ya ce san ban raina ba, ina tsoron da na mata abu za ta haɗa ni da momi. Ki yi haƙuri, na san kina iyakar ƙoƙarinki da ita. Shi yasa nake ƙara son ki mai Farida. Da wannan kalaman ya rufe bakinta. Ni kam kafin sati ya zagayo kullum sai ya kai ni school sannan ya koma ya ɗauko ni. Cikin satin ya kawo min direba wanda shi aikin shi kawai shine ya kai ni, sannan ya je ya ɗauko ni. Ko aike ni ce kurum zan aike shi, sunan shi Balarabe, kuma ɗan Kaduna ne, ya ce iyayen shi suna hayi. Hakan bai ma Farida daɗi ba. Ta waya ta kira Hafsa Lady tana gaya mata. Lady ta ce kada ki damu kan yarinyar tunda ita kanta kin ce ba san shi take ba. Shi ma ba ki da tabbacin cewa yana son ta. Don haka ki ci gaba da yi masa kissa, in bai yiwu ba sai mu haɗa da malamai. Farida ta ce shi kenan. Yanzu yaya batun supermarket ɗina na nan Yola, kasuwancin yana tafiya kuwa? Lady ta ce yana tafiya mana. Ta ci gaba da cewa kin samu shagon da kike son buɗewa a nan Abuja? Farida ta ce wallahi ban samu ba, kuma kin san a ɓoye nake yi, bana son soja na ya gane. Lady ta ce ki haɗa baki da yayarki ta nan Abuja, ba sai ki ce nata ne ba. Farida ta ce tun yaushe anti suka bar Abuja, suna Legas fa. Ina jin ko wata ban yi a Abujan nan ba suka tashi. Yanzu dai ina tunanin in gaya mishi, amma sai in ce shi zai bani jari, ko yaya kika gani? Lady ta ce ƙwarai haka zaki yi. In ya so bayan komai ya kankama sai ki fito da kuɗi ki jibga kaya a shago. Cikin siyasa Farida ta ce haka ne, kin ga mutumin nan shegen kishi ne da shi da bin diddiki. Mota fa na siya sabuwa amma na rasa yanda zan yi na fito da ita. Tana gidan shakatawar Alhaji Jamilu. Lady ta yi dariya ta ce, to mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu.
Wanda tsohuwar marubuciyar na Halima Ke Mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment, domin yin like ɗinku da kuma comment yana matuƙar ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarin. Mun gode.